Ya zama dole a gudanar da bincike kan harin sojin sama a kasuwar Jilli, cewar Sanata Ahmad Lawan. Tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya kuma shugaban kwamitin tsaro na majalisar, Ahmad Ibrahim Lawan, ya buƙaci a gudanar da bincike kan harin sama da ya kashe sama da mutane 50 a kasuwar Jalli da ke jihohin Borno da Yobe, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Rahotanni sun nuni da cewa akalla mutane 56, galibinsu 'yan kasuwa, sun mutu yayin da wasu 14 suka jikkata sakamakon harin da ake zargin an kai shi ne lokacin farmakin sojoji kan mayaƙan Boko Haram. Lamarin ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar, inda aka nuna damuwa kan maimaituwar irin waɗannan hare-hare, musamman bayan abubuwan da suka faru a Tudun Biri da Zurmi. A cikin wata sanarwa, Lawan ya nuna alhini kan faruwar lamarin, yana mai cewa dole ne a gudanar da cikakken bincike domin tabbatar da gaskiya da adalci ga waɗanda abin ya shafa. Ya kuma buƙaci gwamnati da rundunar soji da su ba masu bincike cikakkiyar damar aiki, tare da kula da waɗanda suka jikkata da kuma biyan diyya ga iyalan waɗanda suka rasu. Ya kuma ƙara da cewa yaƙi da ta'addanci bai kamata ya tauye rayukan fararen hula ba, yana mai jaddada muhimmancin kare ayyukan jama'a yayin gudanar da ayyukan tsaro. Africa Trust, Maryam Suleiman Hayatu.